Yau ranar baiki ce, wa ranar farin ciki ce. Nur al-anwari, kanz al-asrari, sayyid al-abrari, sayyidi Rasulullah. Sayyidi Rasulullah.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin fili daga sha'iranmu wanda ke zuwa muku daga nan Dala 360, tashar albarka. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin, inda a yau muke tare da Usman Abdullahi, halifan Malam Baffa Dogarai, a ɗakin yaɗa shirye-shiryen namu. Da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Ku dakace mu.
Yau ranar baiki ce, wa ranar farin ciki ce. Nur al-anwari, kanz al-asrari, sayyid al-abrari, sayyidi Rasulullah.
To, Malam Usman Abdullahi, halifan Malam Baffa Dogarai da ke unguwar Dan Maliki, barka da zuwa Dala 360.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya manzan Allah, ɗaukacin musulmin duniya, ina yi muku barka da wannan rana.
Malam Usman Halifa, yau ga ka a cikin gidan talabijin na Dala 360. Malam Usman, ta yaya aka yi har ka iya kwaikwayar waƙoƙin Baffa Dogarai har ka zamo halifansa?
To, da farko dai ka san an ce idan kana son abu, to kana tare da abin da kake so. To, ni dai na taso a gidanmu, saboda tun ina ƙarami mahaifiyata ita ce ta hore mu da zuwa zikirin Juma'a. To, na taɓa zuwa wani zikirin Juma'a, sai na ga Malam Baffa Dogarai a can. Daga baya kuma na gan shi yana majalisi a unguwanmu. Sai muka dawo gidan kakanmu bayan an ɗan kwana biyu, sai na gansa yana majalisi a ƙofar gidan. To, daga baya Allah da ikonsa, ina ɗan sauraron ƙasidunsa, muka haɗu da wani halifansa a Sharaɗa, halifansa Idris Mai Yabo, unguwar Ɗinya. Shine na je na same shi, na ce, dan Allah ya za a yi a tura mini majalisan Malam Baffa Dogarai, saboda ka san ina matuƙar son in saurari ƙasidunsa sosai. Ya tura mini. To, da na je ina ɗan haddace su, ni ma ina rubuta nawa ƙasidun, na bugo ƙasida guda biyu. To, daga baya wani maulidi, ranar ɗaurin auren Malam Baffa Dogarai, na ce to bari in karɓi halifancinsa. Bayan ya yi kwana biyu a gidansa, bayan an ɗaura masa aure, na kirawo shi a waya, na ce kaji kaji ya sayyidi, gashi abin da nake buƙata. Ya ce mini to shi kenan, ba komai. Lokacin na bugo ƙasidar tawa, har zuwa ne na kunna masa, na yi ƙasidarsa a wajen majalisi, na haɗa da tawa a ciki.
Ya ɗa sayyidi mahabuballa, kai ne abin faharina. Ya ɗa sayyidi mahabuballa, kai ne abin faharina. Sunan ka ni na fara kira Allah, sayyidi abin faharina. Yau zan yabo a gun manzan Allah, sayyidi abin faharina. Taimakon ka nake nema Allah, sayyidi abin faharina. Kai ne dai abin bauta Allah, kai kayo sha abin faharina.
To, masha Allahu, Malam Usman Abdullahi, halifan Baffa Dogarai, gaskiya wannan kasida taka tayi. To, bayan ka je gurin shi Baffa Dogarai domin sanar da shi yadda ka buga wannan kasida, ya kuka yi da shi?
Ya ƙara ƙarfafa min gwiwa sosai, ya ce in ci gaba da dagewa a cikin wannan harkar ta yabon Annabi. Sannan akwai 'yan nasihohi da ya muni, ya ce ita wannan harka in dai za ka yi ta, sai ka sa haƙuri sosai a cikinta, sannan ka daina kallon abin duniya, ba duniya ba ce harkar, kawai ka kalli wanda kake wa yabo ne. To, akwai wani malami na, Malam Ibrahim Mai Urwatul Wusƙa Sharaɗa, shi ma sau da yawa yana faɗa mana kalar wannan abin. Gaskiya ina jin daɗin su sosai sosai, saboda abin da suke faɗa mana gaskiya ne, kuma muna bi muna ganin nasara a cikin lamarin. Wassalamu alaikum.
Kuna sauraron Dala 360 ne, tashar albarka, a cikin shirin Daga Sha'iranmu. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku ko kuma tafka muhawara akan shirye-shiryenmu ta lambar WhatsApp 09121684474.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Daga Sha'iranmu a madadin sashen addinin Musulunci na Dala 360 ƙarƙashin jagorancin Basma Abubakar Yankaba. Sunana Umar Ishaq Umar Shaɗa da na kasance da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.
Ranar farin ciki ce. نور الأنوار، كنز الأسرار، سيد الأبرار، سيدي.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.